Kafin mu shiga tafsiri, akwai ta'aziyoyi ga waɗanda aka yi wa rasuwa da waɗanda kuma suka rasu. Za mu yi musu addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu. Na farko, muna miƙa ta'aziyyar mu ga mutanen Sokoto da daular masarautar Gobir, sauran al'ummar musulmi na arewacin Najeriya da ma duk Najeriya baki ɗaya, bisa rashin da aka yi na mai martaba Sarkin Gobir, Alhaji Isa Muhammad Bawa, wanda ya rasa ransa a hannun 'yan ta'adda. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mutuwarsa ta zama shahada gare shi. Allah subhanahu wata'ala ya kankare masa kurakuransa da laifukansa a sanadiyar wannan mutuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaukaka darajar sa ranar gobe kiyama. Abinda ya bari kuma a bayansa, Allah subhanahu wata'ala ya alkinta masa su, ya kula masa da su. Muna kuma addu'a Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da dukkan waɗanda suke cikin irin wannan yanayi, waɗanda suke hannun 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane, Allah ya kuɓutar da su. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana taimakonsa da ɗaukinsa. Babu wani abu da ya rage mana illa mu dukufa akan addu'a. Wannan musiba tana ta ƙara ta'azzara, kuma da alamun abin ya kuɓucewa wato su masu mulki, kamar wato sun haƙura, tunda yadda abubuwan suke ta ƙaruwa, maimakon a riƙa samun suna raguwa sai ƙaruwa suke. Babu shakka rashin tsaro yana gurgunta kowane irin abu ne a rayuwa. Ba abin da zai yiwu sai da tsaro. Duk wani abu da ka sani yana ginuwa ne akan tsaro. Hatta bautar Allah ba za ta samu ba yadda ake so idan aka zanto babu tsaro. Wannan karatun da muke yi, inda babu tsaro ba zai yiwu ba. Fita ka je masallaci babu tsaro ba zai yiwu ba. Ka kai wa ɗan uwanka ziyara, ka je harkar kasuwanci, ba abin da zai yiwu idan aka ce babu tsaro. Saboda haka tsaro yana gaba da komai, tsare rayukan mutane da dukiyarsu, da ba su aminci a cikin gidajensu da wuraren sana'arsu. Babu shakka wannan al'amari ne da ya kamata gwamnatin Najeriya da gwamnatocin jihohi su ɗauke shi da matuƙar muhimmanci, a gabatar da shi akan komai. Yadda ake ta maganar yunwa yunwa, to wannan harkar tsaro ɗin ta fi ma harkar yunwa ɗin, saboda ita kanta tana iya sa a samu yunwa ɗin. Kuma kamar da muka sani cewa da dama daga cikin sha'anin kasuwanci da harkar noma duk sun gurgunce a dalilin rashin tsaro. To kaga babu abin da zai hana a samu yunwa. Don haka dole ne mahukunta su tashi tsaye su ga yadda za su shawo kan wannan matsala da duk hanyar da ta kamata. Waɗanda za a iya jawo su, tattauna da su, su aje makamansu, su dawo su ci gaba da rayuwa cikin al'umma, a yi hakan. Waɗanda kuma ba za su yi ba, gwamnati ta ɗauki tsatsauran mataki a kansu. Amma zura ido a kan wannan rayuwa ta tafiya a kan wannan, babu shakka rushewar mu ce ta zo. Ba ma fatan kuma haka ta kasance. Ci gaba da addu'a, Ubangiji ya kawo mana ɗauki ta inda ba ma zato.
Amin.
Sannan muna miƙa ta'aziyya ga ɗan uwa Nura Adam mai kyamara, wato Malam Nura da muke tare da shi a nan. Allah ya wara mahaifinsa rasuwa ranar Juma'a da ta gabata. Haka nan akwai ɗan uwa Gwani Malam Shafi'u Salisu, limami ne a masallacin Abdulrahman ibn Auf, Ƙofar Wambai. Shi ma Allah ya masa rasuwa makon da ya gabata, a mako biyu da suka gabata. Akwai mahaifiyar ɗaya daga cikin 'yan uwa masu taimakawa da'awa, Alhaji Ɗanladi Ƙofar Nasarawa, shi ma Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa wadda take a Maiduguri. Kuma muna musata a cikin addu'a. Haka nan akwai mahaifiyar Malam Kabiru gidan Makera nan Ɗorayi, da ma Allah ya mata rasuwa Litinin da ta gabata. Haka nan akwai mahaifiyar Barista Ashiru Mai Zare, ita ma Allah ya mata rasuwa Makon da ya gabata. Ga waɗannan sa su a cikin addu'o'inmu, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya yalwata musu kaburburansu, Allah ya haskaka musu makwantansu, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansu, Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Abinda suka bari a baya Allah ya kula musu da su. Allah ya ba wa ‘yan uwa da ‘ya'ya da jikoki haƙuri da dangana, ya ba su ladan duniya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya duka Allah subhanahu wataala ya yafe musu, ya gafarta musu. Allah kuma ya cika mana da imani, ya sa ya zanto ƙarshenmu ya fi farkonmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ce lan tanalul birra, ba za ku iya taɓa samun ladan aikin alkhairi ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Wa ma tunfiqu min shay'in, abin da duk kuka ciyar kowane iri ne, fa inna Allah bihi alim, Allah yana sanar da shi. Mun fara tafsirin wannan aya ko mun yi nisa cikin tafsirin ta a zaman da ya gabata, da muka ce Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan ayar yana kiran mu'minai da su ciyar daga mafi abin da ya fi soyuwa a wajensu, su ciyar daga abin da ya fi soyuwa a wajensu. Muka kawo a misalai na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama waɗanda suka riƙa bayar da abin da suka fi so daga cikin dukiyarsu. To yana daga cikin ƙololuwar hanyar kyauta, ka ɗauki abin da ka fi so ka yi kyauta da shi daga cikin dukiyarka. Allah ce to da wannan ne za ka cimma ladan aikin alkhairi. Albir shine ayyuka na alkhairi wanda su ne suke jagoranci zuwa ga aljanna. To za ka cimma waɗannan ba har sai ka ciyar daga abin da ka fi so da abin da kake so. Wasu daga cikin malamai wajen tafsirin wannan aya sun ce hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai ka ciyar daga abin da ka fi so na abinci. Wato bai taƙaita akan dukiya ba kaɗai, ko da abincin da ka fi so ne to ka bayar, ko da abincin da kake ci ne to ka bayar da abin da ka fi so yayin da ka zo sadaka ko ka zo kyauta. To wannan yana shiga ƙarƙashin wannan ayar lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Abdullahi dan Umar ya kasance yana sha'awar sukari da gyaɗa ta almond ɗin nan, yana sha'awar su allos, yana sha'awar su. Saboda haka idan wani mai bara ya zo yana bara sai ce a bashi, kamar yadda Ibn al-Munzir a cikin tafsirin sa ya rawaito daga Nafi maulan Abdullahi dan Umar yake cewa Abdullahi dan Umar ya kasance yakan sayo sukari zai bayar sadaka, sai su riƙa cewa da shi, ya Aba Abdurrahman, me zai hana wannan kuɗi da ka sayi sukari sai wani abinci mana, ai zai fi amfani ga mutanen da zaka ba, bakon ka ba su sukari sai hatsi ka ba su mana. Sai ya ce inni a'rifu alladhi taquluna, na san maganar da kuke yi, amma na ji Allah subhanahu wataala yana cewa lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku kai ga cimma wato alheri ba sai aikin alkhairi har sai kun ciyar da abin da kuke so. Yace wa inna Ibn Umar yuhibbu sukkar, ni kuma dan Umar ina son sukari, saboda haka ina bayar da abin da nake so. A Rabi ibn Khuthaym wani tabi'i ne, mutumin Kufa ne, ya riski zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam amma bai samu haɗuwa da manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda haka tabi'i ne. Ya kasance idan mai bara ya tsaya a ƙofar gidansa yana bara, sai ya ce at'imuhu sukkara, ku je ku ba su sukari. Sai a ce da shi me zai yi da sukari, me zai hana ba za mu ba shi gurasa ba, za ta fi masa amfani. Sai ya ce wai hakum at'imuhu sukkaran fa inna rabi'a yuhibbu sukkar. Ki kai can ku je ku ba shi sukari domin ni Rabi'u na fi son sukari. Saboda haka wannan ma yana daga cikin hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Idan abinci ne ka ciyar da Wanda kake son ciyarwa daga abin da ka fi so. Ibnu Atiya ya ce idan ka lura da dukkan wani aikin da'a, kowane aiki na da'a, za ka ga ciyarwa ne daga abin da ɗan adam yake so, ciyarwa ne daga abin da ɗan adam yake so, ko dai daga dukiyarsa, ko kuma daga lafiyarsa, ko daga hutunsa, da walwalarsa. Duka waɗannan abubuwa ɗan adam yana son su. To za ka samu aikin da'a wato ɗaukan wani ɓangare ne na wani abin da kake so ka ciyar da shi domin Allah, domin ka bauta wa Allah, domin ka samu kusancin Allah. Saboda haka kaga wanda zai je hajji da dukiyarsa ko ya je umara da dukiyarsa, kaga wani abu ne daga cikin dukiyarsa da yake so zai saka domin ya bauta wa Allah. Sannan zai bauta wa Allah da gangan jikinsa, zai bauta wa Allah da lafiyar da Allah subhanahu wataala ya bashi. Sallah da muke yi wannan, muna bauta wa Allah ne da wani abu daga abin da Allah subhanahu wataala ya bamu na lafiya da ainihin lokaci. Duka wannan zai shiga ƙarƙashin hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, kamar yadda Ibn Atiyya a cikin tafsirin sa yake gani. Sannan sai ya rawaito abin da Ibn Jarir al-Tabari ya rawaito daga Maimun ibn Mihran, wanda daga cikin magabata, tabi'i ne daga cikin tabi'ai, yake cewa wani yayi wa Abu Dharr tambaya game da wani aiki ne yafi, ayyul a'mali afdal, wani aiki ne yafi lada. Sai ya ce as-salatu imadul islam wal jihadu sanamul amal was sadaqatu shay'un ajib. Sai ya ce sallah dai ginshikin musulunci ce, sannan jihadi kuma tozan aiki ne, sannan sadaka kuma wani abu ne mai ban mamaki. Sai mutumin yake cewa ka bar wani abin da na fi sha'awa ko ya fi na fi sansa a raina, ban ji ka faɗe shi ba. Ya ce menene? Sai ce azumi. Sai ce da shi azumi ma neman kusanci ne da Allah, ko da kuwa ban faɗe shi a nan ba. Wato wanda yake nuna cewa dukkan wani aiki da za ka yi, dukkan wani aiki da za ka yi da gangar jikinka ko da dukiyarka ko da lokacinka, to a bisa wannan magana yana shiga ƙarƙashin hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sannan sai ya karanta wannan ayar lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Saboda haka al'umma ba za ta samu kyautatuwa ta gyaru ba har sai ya zamanto mawadata suna ɗaukan abin da suke so suna ciyarwa, suna taimakawa waɗanda suke mabukata, domin da wannan ne za a samu danƙon zumunta da danƙon ƴan'uwantaka da ƙara ƙarfi, kuma a samu kwanciyar hankali da ƙaunar juna gaba ɗaya. Sannan Allah ya ci gaba da cewa
قل